Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ayyukan kula da mata da ƙananan yara har ma da marayu, wato Arida Relief Foundation, ta ce fyaɗe na ƙara ƙaruwa a arewacin Najeriya. Kuma abin takaicin shine yi wa ƙananan yara fyaɗe, ba maza ba mata. Shin me ke janyo wannan annobar cikin al'umma, kuma wace hanyoyi ya kamata mu bi domin a magance wannan? A shirin namu na yau dai za mu yi fashin baƙi ne dangane da abin da ya shafi fyaɗe, inda kuma za mu ga menene ƙalubale, menene hanyoyin da ya kamata a bi na shawo lamarin, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka idan aka samu mutum da cewa ya aikata fyaɗe. A daidai wannan lokaci, masu kallon mu, ina muku barka da zuwa wannan shiri namu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattauna maudu'i daban-daban. Wato a yau ma za mu tattauna fyaɗe da kuma hanyoyin da ya kamata mu bi domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari tuntuma a arewacin Najeriya. To a farko, kamar kullum, zan gabatar da waɗanda za mu tattauna wannan maudu'i da su. Na farko dai muna da babban baƙonmu, wato kuma uwa, Hajiya Madina Dauda na Dabo.
Barkanmu da warhaka.
Sai kuma shugaban gidan talabijin namu na Tozali TV da kuma mujallar Tozali, Barista Maimuna Yaya Abubakar.
Barka
Barka da zuwa. Sannan ku da zuwa. Masu kallo kowane lokaci sukan ce in suka kira ni sukan ce in gaishe da iyayensu.
Eh, da gaske wallahi.
Ana Suna jin daɗin wannan tattauna, maza da mata, ba ma mata kuma muna godiya.
To, alhamdulillah, Alhamdulillah.
To idan aka ce an ambaci kalma ta fyaɗe, bari mu fara da barista, me ake nufi?
Yawwa, to kalma watan ita fyaɗe, watan da Turanci ita ake cewa rape. Wato rape kuma kala kala ne. Akwai rape wanda za ka yi raping an adult, watan ka yi amfani da mace wanda ta mallaki hankalinta ba tare da consent ɗinta ba,
wanda ta mallaki
Ba tare da izinin
da izininta ba, yawa, izininta ba, kuma ka yaudare ta ko cikin yaudara, because zai iya yiwuwa ka zo ka nuna kanka kai ne kamar a matsayin mijinta, ta ɗauka mijinta ne, kin ga cikin yaudara, ko kuma ka da duress, kamar force, kin gane, ka matsa mata ko blackmailing ɗinta, kin gane. Akwai hanyoyi da ba wai lallai sai ka kama ta cikin ƙarfi ba ne yake zama fyaɗe. Na fyaɗe na ƙarfin fyaɗe ne. Akwai wanda zaka mata cikin yaudara, shi ma fyaɗe ne. Akwai kuma wanda zaka yi mata dole, shi ma fyaɗe ne, kamar yanzu a sa maka bindiga, kin gane, a yi amfani da kai ko. So akwai hanyoyi da yawa. To shine fyaɗe da aka sani, amma akwai fyaɗe na babba, akwai fyaɗe na yaro. Yarinya kuma ya mace da bata balaga ba ko kuma bata kai shekara 16 ne ko 14 ba, wani law kamar arewa 14 ne, maybe kudu 16 ko. To ya mace da bata balaga ba, yarinya, idan ka yi amfani da ita fyaɗe ne, kin gane? Idan ka yi amfani da ita ka yi mata rape ne, ko ba haka ba? Saboda dama ko ka yi shi ne cikin yaudara, ko ba haka ba, ko ka yi shi da ƙarfi da yaji, saboda ita bata mallaki hankalinta ba, balle a ce ta mallaki hankalin da za ta iya cewa eh ko a'a. So fyaɗe fyaɗe ne, ko ba gaskiya ba? To kin ga shi wannan shine abin da ake kira fyaɗe, watan kai ka je ka yi zina da mace da ƙarfi da yaji, ko kai zina da yarinya mace ƙarfi da yaji. To mu haɗa yanzu akwai act, although ba a Nigerian constitution ba, wanda hadda zina da yaro ƙarami namiji, ko ba haka ba, ko kai mai ta baya, ko ba haka ba. Akwai wanda ma suka ce idan ka ma mace zina ta baki, shi ma rape ne. Eh, ta baki, ta baya, ta gaba, duk rape ne, in dai ba wai ta ba da consent ɗinta ba, ko ba haka ba? Yanzu shi rape ɗin ya tashi daga wannan ya koma saboda abubuwan da suke faruwa yau da kullum, ko ba haka ba? Shi yasa yanzu yara maza ma ana ɗaukan su a yi lalata da su, yara ƙanana, ko ba haka ba? To idan ka yi lalata da yaro ƙarami ba tare da ba da yaro ƙarami ta baya, ka yi raping ɗin shi, shi ma rape ne, yawwa.
To Hajiya Madina, me ke kawo yin fyaɗe? Shin sha'awa ce, musiba ce, ko matsalar ƙwaƙwalwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai musifa ce, Fatima. Wace irin sha'awa ce wannan? Ai musiba ce. Kuma magana ta gaskiya, yin fyaɗe zan iya cewa a namu zamanin ba a cika samu ba lokacin da muke yara har muka taso.
Bai yi rabin abin da ake samu a yanzu ba, in ma ana yi a da. Sai ki bincika ki ga ƙila wanda aka kama da laifin yayi, walau wanda ya taɓu baya cikin hankalinsa zai wannan. To akan ba da hukuncin taɓaɓɓe ne, bai da lafiya, walau ko a kai shi asibitin taɓaɓɓu ko a kai shi gidan gyara hali a gwada a gani. Sai an yi wa mutum gwaji.
Don ɗabi'a ne wanda ba a taɓa tsammanin mai hankali wanda ke cikin
Sai an yi wa mutum gwaji a tabbatar ƙwaƙwalwarsa tana nan daidai. Domin me? Ga mai hankali wanda duk aka kama ya fyaɗe, za a sa rai a gani shin yaya kimar wannan mutumin yake cikin al'umma, yaya aka karɓe shi, yana da iyali, yana da mata? In mai iyali ne mai mata, za a ga cewa to ai lafiyayye ne tunda yana da iyalinsa, to bari a je a gwada kwakwalwarsa ko wani abu ya faru, ƙila ya taɓu cikin ɗan lokaci. Amma yanzu yadda abin ya bazama ya yawa, to wallahi ni ina ganin shi akan musiba ne mun ja ma kanmu, kuma muna kan jawo kanmu fushin Allah. Yanzu so tarin yawa kin ga mu kanmu mun riƙa ɗaukan rahotanni na namiji ko ke har ma hatta malamai ma su samu almajiransu su yi musu fyaɗe, yara maza su ɓata su. Ai na san baki manta labarin da na yi ba na wani ɗan yaro ɗan shekara 6 da ike da larura a wannan gari. Uwar wannan yaro likita ce ma. Aka zo aka same ni da kukan wannan yaron cewa an kai shi makaranta a nan birnin tarayya, makarantar masu larura na musamman, yawanci kurame ne da sauransu. Aka kai wannan yaro makaranta, kuma makaranta ce da take ba da wurin kwana wadda ake cewa boarding school a turanci, na 'yan yara ƙanana har da manya, firamare da sakandare. Wannan yaro ɗan shekara 6 da uwarshi ta kai shi wannan makaranta saboda larurar da ike da ita, can ne ake da ƙwararru masu koyarwa masu irin wannan larurar da ilimi. Sai aka samu wani mai hankali wanda ike sakandare babba, sai aka ce shi ne zai zama mai kula da yaron, wato irin abin da muka yi a makarantunmu da a ce school father, school mother, shi ne zai kula da wannan yaro. To ashe shi da aka bashi kulan sai ya zama babban matsala In dare ya yi, shi ne ike zuwa da taimakon 'yan uwansa, abokanansa wanda suke aji ɗaya, su za su riƙe yaron nan su ɗaure shi da jikin gado, saboda wannan school father ɗin nashi ya samu ya masa fyaɗe a makarantar nan.
shi ne problem, ga yaron. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina tabbatar miki cikin ikon Allah, wannan batu har sai da ya kai ma'aikatar ilimi ta wannan ƙasa, muka nemi a buɗe dandalin sauraron ba'asin jama'a kan wannan abin, aka tattausa mu, aka hana a yi wannan dandalin sauraron ba'asin jama'a ɗin. Amma na san da yawan mu 'yan jaridu na cikin wannan birnin tarayya mun je taro a ma'aikatar ilimi a lokacin, muna so mu san, domin an haɗo har da shugaban makarantar, principal ɗin makarantar, da malaman da ɗaliban waɗanda aka ce wannan abu ya faru da su, ana nema a ji ta bakinsu, a fayyace a ga shin ina laifin yake. Yaron nan ya bijire, ya haukace, yawa uwarsa bayani, duk da ba iya magana yake ba, amma ya yi mata bayani ta fahimci abin da ake ce ma sign language, shi suke yi da uwarsa. Ya ma uwarsa bayani ta fahimci abin da yaron ke kuka a kai, ta yi ta yi ta mai da shi makaranta, ya ce ba za shi makarantar nan ba. A gidansu in suka yi bako namiji, yaron nan zai kwashe da gudu ya tafi gindin tebur ya shiga. Kuma da daddare ba a isa a kashe wuta a gidansu ba. Tsoro.
Trauma.
Eh, tsoro. Tsoro, in aka yi bako namiji a gidansu sai ya tafi gindin tebur can can ya je ya ɓuya. Kowane mutum ya gani tsoronsa yake ji. To ina tabbatar miki wannan abin ba ƙaramin taɓa mu yayi ba. Dan ko sai kai mamaki. Wannan wuri fa makaranta ce fa da ya kamata a ce ana koya wa mutane hankali Eh, da tarbiyya na zamantakewa tare da 'yan uwa da abokan arziki.
Da tarbiyya.
In suka shiga cikin duniya, me za su koya ma waɗanda ke ƙasa da su?
To kuma wai a wannan irin makarantar ake irin wannan abin. Na ɗauki hira, na hira da uwa, na hira da kakan yaron.
To ai
Muka yi amfani da shi. Domin ba abu ne mai kyau ba a ce ɗan shekara 6.
Mu ma Mu ma irin wannan abun ai ya faru da mu a nan Tozali.
A'a, to.
Muna nan kwanakin baya wata ƙawata ta zo ta ce ai driver ɗinta an kama shi police. Aka ce me ya faru? Aka ce ai an kama shi ya wa yaro fyaɗe ɗan shekara 7.
Shi ma ɗan shekara 7.
To yanzu direba mai tuƙa mota a wannan ma'aikata, ai dole a ce mai hankali ne ko? Zai ɗauki mutane a mota, zai kawo kan titi.
Yara.
Amma ya samu ɗan wani shekara 7.
To Ɗan shekara baki ma sani ba ma a motanta kullum in ta ce tana abin da ta fara noticing shine motanta za ki ga hannun yara haka a sama in ta bar shi, bayan ya tashi daga ofis takan bar shi ya je gida da motar.
misali,
To.
Ta ce kullum ya zo sai ta ga dabara dabaran hannun yara a saman motar. Ta ce me ya faru? Ta ce ba ta sake adding two and two together ba sai da aka kama shi. Da aka kama shi Ranar da aka kama shi mai gadin ta ma ya gudu, ashe suna yi da mai gadin ma.
Yana matsa musu.
To a misali wani alamomi?
To sha'awa zaki ke zaki ce wannan sha'awa ce?
Wannan ba sha'awa ba ne.
Masifa ce.
Masifa ce.
Ai ba sha'awa ba ce wannan.
Wallahi.
Tunda Ubangiji ya halicci namiji, ya halicci mace. Saboda ai cuɗanya in ma
Sha'awa ce a tsakanin su.
Yawa, ƙauna.
Exactly.
Ƙauna yake farawa.
Yawwa.
Sannan a kai ga sha'awar. A zo a yi aure, a samu iri, a samu mutane masu
Wannan masifa ne da son rai da mugunta. Saboda ma ai masifa za ka ce Allah ne ya kawo maka masifa, a'a, suka kawo kansu.
A wannan mu muka ja ma kanmu.
To barista, a misali idan kamar wani alamomi ya kamata idan ka gane idan kamar ana ma ɗanka wani nau'i na cin zarafi na fyaɗe, ta wani hanya ya
Yawa, shi yasa kullum muke cewa iyaye ku ringa magana da 'ya'yanku.
Su sa ido, a sa ido.
Yawancin su masu fyaɗe yanzu in kika ji labarin yaron nan da ya zo ya faru, ai yana masa fyaɗen amma bai gaya wa uwar shi ba. Saboda ne saboda ba sa magana da maman shi, sai dai ya zama shiru shiru, baya son magana.
Kuma abun na cizon sa, na tabbata.
To, Abun shine ya kamata a ce iyaye su ringa magana da 'ya'yansu, su ringa nuna musu, ja musu jiki.
Suna jawo su kusa, suna
Kuma na ce a sex education ka ilimitar da ɗanka, kar ka taɓa. Kamar yanzu ni sister na, in yaranta za su je makaranta, ta ce ita bata yarda da wani tsarki na wani ya ma ɗanka tsarki, ƙaton namiji ya ma ɗanka mace tsarki, ko kuma the other way round ba. Ta ce kai hatta ko babanki ne zai miki tsarki ki gaya mu, ko ba gaskiya ba? Duk daga haka Yawwa, kin gane?
Me ya kawo baba ya tsarki ina nan?
So irin waɗannan matakai za ka ɗauka sosai, ka ringa magana, because in ba kana magana su kuma kai kanka, ba wai na ce ka je ka zama uwa mai bincike ki ringa leƙe-leƙe ko, amma idan kika zo wa 'ya mace dai, 'ya mace dai zuwa dai shekara 4, 5, uwa ke za ki ringa mata tsarki, don bai kamata a ce har ta kai munzalin da za ta yi tsarki da kanta ba. A ringa bincika saboda idan har ta taɓa wajen, ko ba haka ba, saboda wajen ai bai kai wajen yi ba.
Kuma a bari 'yan uwanta maza su yi mata ba.
So idan har ana tampering da wajen pain, ko ba haka ba, in ma bata faɗa ba kenan, ko ba haka ba? Kuma in ka ga yaronka ko wani tafiya ko wani yanayi ko yana kulla kanshi a ɗaki shi kaɗai, wani abu ya canza, ka san yanda za ka yi kai magana, saboda akwai signs da yawa, kowane yaro da irin signs ɗin shi.
Abu ya canza.
Wani yaron idan aka masa ko magana aka masa, ni ina ƙarama akwai lokacin da muka yi malamin islamiyya. Malamin islamiyya ya zo yana koya mana karatu a garage. Kin san da gidajen GRA suke akwai gareji. To gareji mu sai aka sa mana blackboard, sai aka kawo mana malami saboda ba mu son zuwa islamiyya gari. Mama ta ce to bari a kawo malami. Aka yi magana da wani ya kawo malami, ashe malamin nan mutumin banza ne. Amma ki duba, ni ina da magana, ni ina magana da iyaye. So lokacin da malam sai ya ce mana, abu na fari da malam ya fara ce mana shine wai idan za mu yi bacci, kisan da curtains in da is very flimsy, ba yanzu da ake thick curtains ba.
Yawwa, in kika ga abu ba za ki shiru ba.
Sai ce wai mu ringa barin curtain ɗin ɗakin mu a buɗe, kuma mu ringa bacci ba kaya a jikinmu, saboda sunna ne. A ce to, muka zo ba wanda da ya faɗi wannan kan, amma da muka zo sai muka ƙi buɗe labule dukan muka yi jam'i ake cewa.
Jam'i.
Muka yi agree da ni da sisters ɗina, muka ce ba za mu buɗe wani window ba. Wannan irin magana ne ko mu bara mu kwana, mu muna da nighties, ana sa mana kayan bacci, so mu kayan bacci mu shi za mu saka. So ba wanda ya yi wannan magana. Kin ga magana ɗaya, kin ga sign na ɗaya. Na biyu sai yake ce mana wai mu ba ma tambaya ne, mu ringa tambayan ya ilimin jima'i. That's my first time lokacin da na fara jin word jima'i kenan a rayuwana. But I went straight to my dad da ya dawo, na ce masa, "Baba, Menene ilimin jima'i?
Ai yana da kyau in kana da ɗa wanda yake magana.
Yake kin
Kin ga ko yawan maganan ki ma zai tsorata masu neman.
Kuma wani lokaci ba wasu iyayen idan yaro ya zo maka da magana
Maimakon ka faɗa.
Sai Sai ka kwaɓe shi.
Sai ya dinga bai kan ko wauta ne ka tsaya ka
Babana ya ce me irin shock a fuskan shi. Na ce to malam ne ya ce mu ringa tambaya akan ilimin jima'i, kuma mu lokacin mazan ƙanana ne, mu ne muka ɗan kawo kai. Ni ina primary school, maybe primary 4, sister na ta shiga form 1, mu ne muka ɗan fara ɗan girma a gidan. So da na gaya babana, babana ya gane this guy is a no go area. Ba wai yayi discussing da ni ba ko wani abu, ni dai na san an kori malam. Kin gane? To irin waɗannan maganganun, ka bar yaranka su yi magana, because in ba yaranka ba su yi magana da kai ba, da wa za su yi magana? Ko ba haka ba? Wata rana yaro na da shirme, dole ka yi haƙuri da shirmansa, saboda a cikin shirmansa zai faɗi wani abun da zai maka amfani. Na biyu kuma kula, yaro idan aka lalata shi ko aka taɓa shi, zaka ga ko tafiyan shi ko wani abu ya canza. Ko ba haka ba? Ko da a ce ta wuce minzilin tsarki, amma da moment kika ga wani abu ba daidai ba a wajen yarki mace ko ɗanki namiji yanzu, saboda ba mace ba namiji, ki bi ki bincika. Ko ba haka ba? Sai kuma crowd ɗin da yaranka suke keeping, because akwai wani crowd ɗin da, saboda kin san shi rape na ya mace zai iya yiwuwa har da consent ɗinta, amma rape ne tunda bata kai matsayin da za ta ba da consent ba.
Ta ma san
Ko ba haka ba? Wataƙila bata san me na yaudara kenan, so ba faɗa miki za ta yi ba.
Menene ba ma.
So ki ringa kula da crowd that she keeps, da wa da wa take magana da. Zai iya yiwuwa a nan za ki gano in akwai wani abu, because wayansu yara tun suna yara ake ɓata su, amma ba za su sani ba. Sai kuma mutanen da muke ajiyewa a cikin gidajenmu. Kin ga sai ki ga a gidan mu na an arewa akwai wani uncle, akwai wani cousin, akwai wani wane ne, dukansu kar ka sa 100% trust, because ni akwai labarin da na sani, mai gadi ne yake zuwa ya ɗauki yar a Kano, sai su je su yi wasa da yar. In yar tana kuka, maman tana kicin, sai ya taya ta, sai ya ɗauke ta, sai su je sai su yi wasa.
Sai uwa ta ɗauka cewa taimakon ta yake yi.
Uwa ta ɗauka taimako yake. Idan ta je sai yarinya ta yi shiru. Ashe mai gadi na assaulting ɗin yarinyar nan, yana lalata da yarinyar nan. Ranar sai ta ce, kai, ya tana guri na tana kuka, in ta je gurin mai gadi ta yi shiru.
Ta yi shiru, ina bari bincika.
Bari je duba irin mugun sweet yake bata, saboda ita tana tunanin yana bata sweet tun yana da shago.
Yana lallashin ta.
Kin ga da ta je sai ta samu, watan shi mai gadin nan shi yake lalata, yana lalata mata da ya. Ta same shi. Kin san wani abun mamaki da ya faru? Baban sai ya ce wai aka ma mai gadi duka, sai ya ce wai mai gadi ya tafi, a kori mai gadi, wai ba za a kai mata yan wajen police ba. Ba yanda ba mu sa baki ba. Muka ce idan ana barin wayannan irin wayannan mutanen suna wannan barnan suna tafiya, ko ba gaskiya ba, ba tare da hukunci ba.
Suna sha. Ba tare da hukunci ba.
Inda duk ya tafi zai ci gaba da yi.
Yau kawai zai canja sheka ne, ko ba haka ba? Sai ya ɗan je da ɗan nisa, a sake ɗaukar shi mai gadi ya sake musu ɓarna. So irin wa'annan ya kamata iyaye ma idan irin haka ya faru da ku, ku yi following, ba dan ku ba. Ku bar wani maganar society kai nan gaba wai za a ce wai in ta girma ba za ta yi aure ba, ba za ta kai. Akwai wayanda su tun da aka haife su ba su taɓa ganin namiji ba, kuma ba su yi aure ba. Ko ba gaskiya ba? Ba su da anything in their reputation, kuma ba su yi aure ba. Akwai wanda karuwa ce a titi aka ɗauko ta aka ta yi aure, wani ya ɗauke ta ya aure ta. So aure daga Allah yake, amma wai ka ce wai kana protecting reputation, duniya ta canza, duniya ta ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Abubuwan da da ake ɗauka taboo da wane ne da wane, kai yanzu mata kansu wanda aka taɓa raping suna fitowa su ba da labarin an yi raping su, kuma su samu miji su yi aure. In ya faru ya faru.
Babu tsoro, babu tsoro yanzu.
Akwai wata 'yan social media da taɓa cewa tana yarinya an yi raping ɗinta, kuma ta yi aure.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba ta yi aure ba? So maganan wai a ce wai a'a, wai baban ya ce wai zai affecting future ɗinta, wai in ta girma za ta zo ta rasa miji, zai zama stigma, zai zama stigma, ya zama dan yarka ita kaɗai ka gwammace a ji a ɓata irin su. In kowa ya ɗauka mutumin nan a ce duk inda ya je ya ɓarna aka rufe, aka mai duka, aka ce ya tafi, shikenan ya tafi.
To an ga a zamanin da da abin bai yawaita ba, shine ake cewa yana iya zama stigma a family misali. Kamar yadda kika faɗi, a gida guda ana da kawu, ana da ƙani, ana da abokin wasa, ana da wane ne, duk an zo an zauna. Ga 'yan mata yara ƙanana masu da suka taso. To komai na iya faruwa a lokacin. In dai irin wannan ya faru a wannan lokaci, abu da ya zama ma abin mamaki amma ce ya faru. To sai ki ga ana cewa a to a yi haƙuri, a ja ma yaro kunne, a kwaɓe shi saboda kada labarin ya fita. A daina wannan Family.
Ita yarinyar shi kenan, ita an mata an kwana lafiya.
An lalata.
Kar ki san wani abu, yakan bar su da trauma. Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai.
Mafi yawan mata da suke tashi su zama ba su da sex control, inda za ki je ki bincika, suna da trauma a childhood. Tun suna yara wani ya lalata su, su samu wannan psychological defeat din, ya suka zo suka girma suka zama kawai su kowa duk wanda ya ce zai kwana da su za su je su kwana, saboda sun ɗauka is normal. Psychologically ya riga sun zama defeated, ya zama musu issue in mental health, suna suffering daga past trauma. Ko kuma kiga mutum yana panicking, ko yana da wani anxiety, ko yana da wani abu. Kin tuna wani lokacin da aka yi wani Arewa Me Too, wani handle ya fito, wani hashtag Arewa Me Too? Wallahi da aka yi Arewa Me Too, yara da a arewa da suka fito suke ba da labarin rape su da aka musu suna yara.
Labarin yadda aka yi. Sosai.
Ni akwai wata da ta rubuto min wani wasiƙa, ni har yau ina neman ta. Ta faɗi wasiƙa, ta rubuta, ta faɗi sunan wanda na sani ne ya raping ɗinta. Na so na bi mata ɗin nan, sai ta koma na ta trying number da ta turo min.
Kila an mata barazanar za a kashe ta.
Na ta Ta ce ai tun lokacin da ya raping ɗinta, sau biyu yana raping ɗinta, kuma she was under age yake ma raping ɗin nata, ba ma ta kai munzalin. Ya ce kuma ya gaya mata idan ta faɗa zai kashe ta.
To kin
Kuma ni har wanda ya raping ɗin nata ta gaya min sunan shi, saboda mutum ne wanda na san shi. Bata san na san shi ba da ta aiko min letter yau. Amma da na mata reply, inda na mata reply ina ga ta samu ɗan hint kamar na san shi, sai ta yi withdrawing. Na ta mata waya, mun yi magana sau ɗaya da ita a waya, ina ga ko SIM ɗin ta cire ta yasar ko me. Ni na yi niyya sai na yi following ɗin mata.
To Hajiya Madina, yi wa ƙananan yara fyaɗe maza da mata sakaci ne na iyaye ko na al'umma ko gwamnati?
Babba Akwai sakacin iyaye a yanzu kuma duka ne, kamar yadda barista ta faɗi.
To mu fara da na iyaye.
Mu fara da na iyaye. Kin ga yanzu nan muka ɗan kawo misali na cewa ke uwa kina da 'ya a cikin gidanki, akwai mutane iri daban-daban da ba za ki iya ke kanki ki shaidan halayensu ba. Dole ne in ma wani abu ya kama tsarki za a yi ma yarinya ki ko wani abu, ke ki abinki da kanki, kina cikin wannan gida. Ba wani dalili na wani ya miki ayyukanki da ya kamata ki yi.
A matsayin ki na uwa.
Kuma ki sa ido. Idan kika ga yarinya, in kika je taɓa ta ta yi ihu, to akwai wani abu. Mai yiwuwa akwai ciwo. An ƙwaƙulo ta, an taɓo wani abu da ya sa mata ciwo, ba za ta iya gaya miki ba.
Haka ne.
Saboda haka ki sa ido ki bincika. Kuma yara in suka kawo jiki suka fara wayo. Wayo shine daga kin ga duk abin da kika yi ma yaro daga shekara 4 zuwa sama bai mantawa. To wayon yaranmu na yanzu daga shekara 7 za su miki wasu irin tambayoyi na ban mamaki. A wannan lokacin ne ya kamata ki ja su kusa da jiki. Da ai ba a mana sex education.
Ba a yi.
To yanzu ne.
Yanzu Zamani ya kawo.
Yanzu ne. Ana shekara 7 ɗin nan zaki raba ɗakunan yaranki.
Ƙwarai.
Mace da namiji ki raba su. In 'ya'ya mata za su kwana a ɗakin ki ne su kwana. In 'ya'ya maza za ki ba su ɗakin su daban ne, ki ba su ɗakin su daban. A nan ne kaɗai za ki sa ido ki ga menene abin da ke kai komo tsakaninsu. Da in wani yaron bai ga ƙanwar shi a ɗakinsa ba ya haƙiƙance ya zo miki yana kuka yana ihu, dole ki kawo ta ɗakin su, to da wani magana a ƙasa. Sai ki bincika ki gani. Me ya kawo wannan shaƙon da dole sai kun kwana tare?
Ko kuma ki ga yana wani uncle a gida, kullum yana kira miki yarinya suna labari.
Masha Allah. To irin wannan sa idon ya zama lalle tilas. In iyaye ba su yi wannan abin ba, to babban laifi na kansu. Gwamnati yanzu na ga sun ɗau mataki ai, tunda yanzu in aka kama mutum ya fyaɗe, rai da rai ya kamata a ɗaure mutum. To sai na ji kuma akwai wasu wanda ake cewa an ba su shekaru kaza.
Na 14 ko ni akwai wanda na gani wai an ba shi 14 years.
Eh, 14.
Maimakon a ɗaure shi rai da rai. Ai shi law in fyaɗe cewa yayi idan aka kama mutum ya yi fyaɗe, especially fyaɗe wa yaro ƙarami a
Wanda bai iya kare kanshi.
Ban iya kare kanshi.
Ko ɗa mace ko ko namiji.
Ya mace Ko namiji, mu yanzu duk mace da namiji duk ɗaya muke haɗa su in dai harkan fyaɗe ne a ƙasar nan. So ya kamata a ɗaura mutum ɗaurin rai da rai.
Ah, wallahi.
Kuma idan ba a ɗaure sun ne, Hajiya Fatima, shi yasa abin yake yawa, saboda idan ana
Sai su saki jiki.
Kowa ya yi ya sha.
committing crime, kuma bari gaya miki abin da za ki ji mamaki, irin ɓarnan da ake yi a ƙauyuka a arewa.
Haba.
Gari ƙauyuka a arewa, wataƙila da birni ma da sauƙi, amma ƙauyuka a arewa irin ɓarnan da ake yi. Akwai wani labari da na ji daga wani ƙauye, ko a Azare ne ko a menene, yar shekara 3 aka yi wa fyaɗe, aka mata kaca-kaca. Ni ina ma neman babanta don muna magana. Yar shekara 3 aka mata kaca. Har yau da nake zaune a nan Ban tsammanin an samu judgment ba. An dai kai abun police, an kai ne, sai su je su ba da kuɗi a saki 'yar shekara 3 ba. 'Yar shekara 3 ba, ba tausayi, ba imani. Idan waɗannan da suke haddasa irin waɗannan fyaɗe, kin gane?
Ba a su har abada ba.
ba a Prosecution ba, ba a kulle su har abada ne. Ni ban ni ne ma ban ce a kashe mutum. Because life imprisonment da kashewa ɗaya ne, kawai a kashe kawai a huta.
Dan ka zama dabba, duk dai wanda zai samu
Wallahi ya zama dabba.
Ɗan shekara 3, eh?
Don ko kare ne ko kyanwa ka shi zai iya taimakon.
Amma Sai Sparingly zaki ji once in a blue moon an ba da judgment.
A'a, na gode miki.
Ta yaya? Eh, abun nan kullum aka waye gari, inda a ce za a tara miki record ɗin irin barnan da ake ko a social media. Kullum kika buɗe social media zaki ji confession. Akwai wanda babansu ne ma yake musu fyaɗe.
Dan Allah ji irin wannan.
Akwai wanda babansu yake musu, a'a, wani uncle ɗinsu ne yake musu fyaɗe. Waɗansu kuma ɗan anguwa, an kin aiki yarinya wajen wannan ko islamiyya, malami ya kulle ta ya mata fyaɗe. Labari kullum akwai, amma judgment sai dai once in a blue moon ki ji an ba da judgment. Kin gane? Kuma waɗansu labarin ma za ki samo source ɗin shi, za ki ga har an kai wa police, shi yasa har maganar ya shiga social media, saboda akwai confession, akwai menene. Menene ke faruwa? Me yasa ba a prosecuting ɗin mutanen nan? Saboda in ba a fara prosecuting ɗinsu ba, ko kuma ba a fiye prosecuting ɗinsu ba, mutum in ya san idan ya aikata A zai je ya gama rayuwar shi a prison ko kuma za a kashe shi. Kin gane? Ba zai yi ba. Amma mu da ƙyar zaki ji prosecution ya faru.
Yanzu ma A bisa sakamakon kidaya da aka ce an yi a dama can, cewa aka yi fa namiji ɗaya sai ya auri mata 10 ne za a daina samun yawan mata wanda ba su da aure. To me zai hana namijin ya aure huɗu ya rage mana wannan masifu da ke faruwa da mu?
Amma ba zai haƙuri ba, ai akwai masu sai da shi. Ya je ya siya, iya kuɗin ka iya shagalin ka, ko ba gaskiya ba, sai ya je shi can ya karata. Amma ba za ku zo kuna ɓata mana yara ƙanana ƙanana ƙanana, kuna lalata musu rayuwa ba, because abin da yake faruwa kenan, fyaɗe ya zama ruwan dare a arewa, kuma ba ma so muna jin nauyin mu fito mu yi magana.
Wallahi a arewa. Don arewa ce ta dame mu.
Akwai da yawa wayanda 'ya'yansu ne aka musu fyaɗe, har yau suna jin nauyin su fito su yi magana. Wasu kuma ba wai nauyi ba ne.
Kuma an ɓata rayuwar wa'annan 'ya'yan.
Waɗansu ba wai nauyi ba ne, tsoro ne.
Eh, kuma wannan kamar laifin al'umma, saboda su ne sai su tsangwami mutum saboda haka
Sai mutumin
Eh, wai abu ya faru.
Zai iya faruwa ga kowa.
Wani kuma shi wanda ya rape ɗin watakila ya ɗan fi su ƙarfi, sai ya sa su a gaba a anguwa. Ya sa su a gaba. Akwai wanda ya faru a Nasarawa, aka ce shi mutumin ya ringa ba da kuɗaɗe, ya kuma saka baban yarinyan a gaba. Saboda ya je ya faɗa ya yi rape, kuma da gaske ne ya yi rape. Wani irin ƙasa ne wani?
Ya saboda Allah. Kawai mutane an lalace. Eh, saboda Allah an lalace.
Abubuwa Da arewa.
Arewan nan fa. Ɗabi'u masu kyau fa daga wurin 'yan arewa ake koyo fa.
Koya.
Yanzu abin sai
Da kamun kai da wani sutura mai kyau.
Yanzu haka ma bandit za su je su kwashe 'yan mata su je su yi raping ɗinsu. Kuma har yanzu ni abin da ya dame ni ma ko kamar na bandits ne, ya kamata a ce yanzu a arewa akwai counseling center irin waɗanda Boko Haram, bandits suka yi
Eh, kuma wayanda suka tuba ma cikin su.
Ya kamata a ce akwai santan da za a kai waɗannan 'yan matan for rehab.
Sai a riƙa kai su.
Saboda sun samu matsalar ƙwaƙwalwa na har abada.
Ba Sosai sosai. Ya kamata a ce they should go through rehabilitation. Ya kamata a ce yanzu a arewa muna da counseling center, rehabilitation, inda waɗannan su victims ɗin, especially na Boko Haram da na bandits ɗin nan, waɗanda za a kai su for rehab. Wasu za su dawo har da ciki suke dawowa. Kamar wanda suka dawo a Sokoto da ciki.
Ina ne aka samu wanda suka kawo 'ya'ya huɗu,
Har da 'ya'ya biyu ma.
Boko Haram ko?
biyu. Eh.
Na Sokoto bandits ma da ciki, wayanda aka kama su kwanakin baya suka daɗe in nan aka zo aka sake su, ta dawo ɗaya da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gane?
Fi sabilillahi irin ɗan nan in aka haifi wannan ɗa kamar wanda suka dawo 'ya'ya huɗu, 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu.
Motherhood ma. To shi ne motherhood.
Eh, saboda Allah.
Wannan ga mari ga tsinka jaka.
Eh.
An cuce ka kuma an sake ɗauko Liability Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kuma ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
An ko maka liability. an bar maka su.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattauna wato illolin fyaɗe da kuma yawaita yin fyaɗe a arewacin Najeriya.
Kafin mu je hutu dai, wato muna tattaunawa ne akan yawan yi ma ƙananan yara fyaɗe da kuma laifin wane ne, iyaye ne, gwamnati ne ko kuma al'umma ne.
Haka ne.
Kun dai ji takaitattun bayanai daga bakin waɗanda muke tattaunawa da su. To sai tambayar mu ta gaba, tambayar barista. Barista, menene illolin wannan fyaɗe ga ƙananan yara, kuma wane mataki ya kamata a ce idan har an tabbatar ka aikata fyaɗen nan, ƙololuwan mataki da ya kamata a tsaya a kai a ɗauka a ganin ki?
A illolin fyaɗe, mu fara da illolin fyaɗe. Illolin fyaɗe dai a ciki na fari shine waɗansu sukan mutu ma, sukan rasa rayuwansu saboda fyaɗe, waɗansu kuma sukan samu cuta wanda har abada suna da wannan cuta.
Na uku kuma ma rasa rayuwar nasu, barista, bari in shiga ciki. Ba wai mutuwa ne na Allah ke ɗauke su ba, baƙin ciki ke sa su su sha magani su kashe kansu.
Eh, waɗansu kamar da irin su Indiya, kin san su aka maka fyaɗe kam har committing suicide ake. A nan A nan ma wani kan lokacin fyaɗen ma, saboda yaro da bai kai a masa fyaɗe ba aka masa fyaɗe, me kike tunani?
A nan ɗin ma.
Akwai wanda aka ce an mata fyaɗe, aka yi mata, yarinya ƙarama ta mutu a take. Shi ma na ga labarin, ba wai hearsay ba ne.
Jijiyoyin da sun
Sun tsinke, so ta mutu a take. To kin ga yakan sa mutum ya rasa ran shi, yakan kawo ciwo da baya karewa, yakan kawo mental health trauma Na har abada, saboda bayan da za a ce mutum an yi taɓa raping ɗin shi a ce wai brain ɗin shi is normal, ba daidai ba ne.
har abada.
Kin gane? Kin ga waɗannan, ko ba gaskiya ba?
Kuma wasu da idan aka fara kamar kuma ba za su iya dainawa.
Ba su iya, ai sun zama mental health ɗin kenan, ai problem ne. Yakan kuma tarwatsa al'umma, ko ba haka mutum abu ne mara kyau, so yakan tarwatsa al'umma, yakan rage mana daraja a arewa, darajar al'umma, a ce wai yaranmu ne an waye gari ake musu fyaɗe. So dole ne ki ga darajar al'umma ya ragu, ko ba haka ba? Kuma mataki na ɗaya, mataki da ya kamata a ɗauka, al'umma su ma suna da nasu. Idan mutum ya yi fyaɗe a anguwa aka sani, to ku fito da shi, kar ku ɓoye shi, ko da ɗanku ne kuwa, ko ba gaskiya ba? Ai wata rana al'umman su ne problem ɗin. Maybe police in ka kai za su yi arresting, amma to ku al'umma kuna tunanin ku rufe shi.
To a rufe da
A rurrufe, a rurrufe, a yi rufa.
Tunda ai ba abin alheri ba ne.
Za a ce mutum ya muku lalata da ya, kuna neman ku yi rufa rufa nan.
Wallahi.
Ku fito da shi, ku yi making sure kun fito da shi. Kun kuka fito da shi kuma, kar ku tsaya a fito da shi, ku ba da shi hannun hukuma. Bayan kun ba da shi hannun hukuma, ku bi hukuma, ku yi making sure an samu an kai shi kotu, an kuma hukunta shi hukunci mai zafi wanda aka law ta ba da ta ce a yi masa. Ba wai a kai shi wannan ba, ko a kulle shi a police bayan sati, ko wani mai anguwa ko wani shi. A'a, shi wannan crime ne versus the state. Kin san shi criminal offense kayi wa gwamnati ne. In ka ma raping ya mace, kayi wa gwamnati ne. Don haka gwamnati ne za ta yi faɗa akan shi. So ku kai wa gwamnati kayanta. Ita kuma gwamnatin yanzu an waye gari idan kun kai mata zai kun bi kafa. Community, ku ne za ku iya matsawa gwamnati.
Hukumomi irin masu kula da
Matsawa gwamnati, ku yi making sure that wannan an samu judgment.
Ƙwarai da gaske.
Zartar da shi.
Ko ba haka ba? Akwai su human rights da su me wanda su ma muna ƙara, suna ƙoƙari, amma ya kamata su ƙaro a ƙaro sa hannu na ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda za su ringa pushing ɗin wayannan matan su, saboda ba ma samun enough prosecution a cases ɗin rape.
Muna a samu ƙaruwa na ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Har yanzu ba a samun enough prosecution, ba a samun enough judgment a cases ɗin rape. In kuma har ba mu kai matsayin da kowa ya irin wannan laifin za a hukunta shi ba, ba za mu samu kan zaren ba, yake bakin zaren ba har yanzu. Kuma mutane ba za su daina yi ba, saboda yanzu ya zama ruwan dare ne. Mutane ne an waye gari wallahi tallahi ba su tsoron Allah. Masu tsoron Allah a Najeriya kaɗan ne yanzu. Da ana da masu tsoron Allah sosai, amma wallahi tallahi when it comes to issue mata, masu tsoron Allah a Najeriya sun yi ƙaranci. Tun da za ki ga ƙaton mutumi, ƙaton mutumi, akwai wani bidiyo na Nasarawa
Ya kamata a girmama shi ba.
Wallahi yan talla guda biyu, yan mata, yar shekara 10 da yar shekara 7, su yake kira gidansa, yake kira gidansa, yake amfani da su. To ina maganar tsoron Allah a ciki? To kin ga shi ana masa kallon alhaji a anguwa. Sai ki ga mutane suna tsoron su yi confronting ɗin shi, ko kuma ana tsoron a kai ƙaran shi. Mutane, ku daina jin tsoro. Allah ne ya ce zina haram. Duk wanda ya nemi ya muku lalata da ƴarku, ku fito ku yi faɗa da shi, ku yaƙe shi, Ku yaƙe shi kamar da za ku yaƙi kafiri, haka ya kamata ku yaƙi duk mutumin da ya zo ya ce zai yi wa ƴarku zina.
Yaƙe shi da
Ba ku tsaya kuna zaune kuna ne ba, ga abin da ke damun ku, kuna nan kuna me ake kira misplacement of priority.
Wanda zai lalata muku ya dai gaskiya.
A misali yanzu kamar su waɗanda suke yawan ɓoyewa, za ki ga kamar magana da kike.
Su ma marasa lafiya ne.
Wai su tunanin su al'umma za ta kyamace su.
Kyamaci wa?
A zamanin yanzu.
Yanzu idan ka fito da irin wannan abin aka yi hukunci tsakanin kai da ka kare zuri'anka.
Ka yi saving community in ma.
Kai da ka kare zuri'arka.
Gaba ɗaya ka yi saving.
Ka kare zuri'arka, ka kare 'ya'yanka daga wannan lalatan, aka hukunta shi, wane ne za a kyamace shi?
Babu. Kuma gwamnati ya kamata a ƙara a yi making sure that shi wato idan mutum ya yi lalata, especially da yaro, ya yi rape wa minor yaro, ya kamata hukuncin ma ni life imprisonment ni ina ganin bai min ba.
Shi wanda ya lalata shi za a kyamata. Gaskiya ni kisan nan ne ma abin da na fi so ma wannan.
Wannan mutumin animal ne. Ko ba haka ba? Ya kamata a samu wani da zai je Ya nemi a gyara law ɗin nan.
al'umma ba.
Idan ka yi raping ɗin ya mace ko namiji, ko ma ba ka yi raping, in dai minor ne, ya kamata a ce, ko ba haka ba, a kashe ka. Saboda baka da amfani, ka zama annoba wa society. Ai kai monster ne.
Wallahi.
Yaro, ba za mu bar ƴaƴanmu su fita ƙofar gida su yi wasa ba, sai ka bi ka wannan ka hamɓare.
Ina dalili?
Eh, kuma duk wanda zai wa yaro rape ya yi niyya ya kashe
Ba tausayi. Yawa.
Da zai iya
Bai damu da ranta ba, ya yi niyya ya kashe ta ne. Zai iya kashe ta saboda ya san za ta iya mutuwa a wannan process ɗin. So dama kisa ne.
In ma ta rayu, gaba za ta lalace ne fa.
Yawa, kuma yanzu dai kafin a samu wancan dai, duk dai wanda ya yi wa yarinya ko yaro ko waye fyaɗe, ya kamata gwamnati ta yi making sure an yi prosecuting.
Kuma duniya ta sani.
Duniya kuma ta sani.
A yaya.
Kuma a yi public prosecution inda kowa zai ga wannan rapist ne, an yi prosecuting ɗin shi, gashi nan an kama shi, yana Kuje prison, a'a, yana prison a ina ne, a Kaduna. Ga rape ne, laifin da ya shine ya yi fyaɗe wa yarinya karama ko wa yaro ƙarami, fyaɗe ne laifin shi, sai a je a kulle shi. Amma ba wai a yi kus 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 kus, ka ga magana kamar an fara da wannan, kamar na yaron nan muka kai direban mu, sai muka zo muka karɓi case ɗin. Da maman ne ta kai, daga baya mu muka ringa bin case ɗin, muka ce ba za mu bar case ɗin ya tafi haka ba.
Ai muna son ƙungiyoyi masu zaman kansu su taso da ƙarfin gaske su riƙa bi mana kadin waɗannan irin laifukan. Wallahi mai yiwuwa idan suka yi yawa ɗin nan za a samu ragowa.
Za a ɗan samu.
Shi yasa da cewa arewa musulunci musulunci, ana nan ana tare da irin wannan abun, ina musuluncin yake?
To ai To ai ba addini a ciki ai.
Shi yasa musibu ma suka yi.
Shi ne mana yawa.
Ina musuluncin yake ana tare da irin wannan a cikin al'umma?
Na ce a misali za ki ga yaro idan ana mishi fyaɗe, sai a daɗe ana yi, amma ba zai iya faɗi ba. Me yasa?
Eh, ai abin da ya sa mun faɗi ma dalilin da ya sa a yi ɗazun ma. Sai ki ga yaro yanzu, ba ita ta ba mu labari ba na wata da ta tuntuɓe ta cewa gashi har sau biyu ma aka yi mata da wane ne, amma ta gagara faɗi a wannan lokacin.
Kuma a lokacin da ta zo faɗan kuma wani dalili ya sa kuma ta kauce.
Ehe.
Wanda ba mu san menene dalilin ba.
Albishirinki, eh, ai shi yasa na ce kila an mata barazana. To suna ƙananan nan, ai an san abin da yaro ke tsoro, an san abin da yaro ke so.
Haka ne.
In aka kawo kayan ƙwalama da kwaɗayi da menene, aka ja hankalin yaro, aka shige da shi, aka rufe. Eh, shi kenan sai a ma yaro lallashi, a mai wayo, a ce to mu duk abin da na yi fa, duk abin da na yi, idan kika faɗa ma mamanki ko yayanki ko ƙanuwarki ko wani abinki, wani ɗan uwanki a cikin gidanku, zan kashe ki.
Haka ne.
Yaro zai ji tsoro. Amma fi sabilillahi, kin san bayan ya gama wannan abun, in ya ɗauki yaron da kanshi ya kai gida, sai yaro ya ga kamar to ai ya mai da shi gidansu ne saboda ya samu lafiya.
Psychological.
Eh, a ƙwaƙwalwan yaro ya riga ya raunana. Yanzu ɗa wannan ɗa da aka yi ma haka bai san menene matakin da zai ɗauka ba. In ya gaya ma uwar, uwar za ta zo kan wannan mutumin ne, mutumin kuma ya bi shi ya kashe. Duk wannan tsoro sai hana ɗa magana. Shi yasa muke son iyayen su sa hankalinsu su kula da yadda 'ya'yansu suke.
Kuma ko makwabcinki ne ya ce miki ki duba, kin san wani abu kai ba za ka gani ba, amma kana da makwabta. Makwabcinki, kamar ita na wancan mata, in kin tuna, ai makwabciyarta ne ta ce mata ki duba yanki.
Kin gani?
Ta ce ɗanki akwai abin da yana wasan banza
Akwai wani abu da ke gaba.
Da wasu yara.
da wasu yara a unguwa.
Yana musu har ya fara shi ma.
Shi ma zai musu.
To.
Sai ta ce mata a'a, ki je ki duba ɗanki.
To kin ga abin da yasa na ce miki yaran lalacewa suke yi In aka bar su da irin wannan Eh, ƙwarai kuwa.
baki sani ba. Akwai su ma sun zama annoba ai. A to Bari ba ku wani labari.
Ai ya zama musu cuta.
Ƙawata ta ɗauki mai dafa abinci.
Ba za su iya bari ba.
Shekarar shi 21, yaro ne haka. Ta ga yana da waɗansu kwalliya kwalliya, yana da wasu mai wani abubuwa kamar mace.
Kamar mace.
Sai ta ɗan fara jin tsoro. Amma lokacin da ta ɗauke shi aiki ma, ta yi test, sai ta samu yana da HIV. Kin ga cuta.
To me zai sa bari a gida?
Ai da cuta.
Ba zan bari ba.
Amma dai saboda tausayi, kin san irin wannan, sai kin ga dai HIV yake da shi, ba ta Sai ta bar shi.
A to sai nemi wani ɗan kuɗi miƙa mishi in ce tafi.
Ta bar shi. Ai zo yana mata aiki, sai ta ga dai yana wa'insu abubuwa haka. Ranar sai ta same shi wai yana cake. Ta ce, "Cake, kana cake, waye kake wa cake?" Wai yana cake zai ba wa wani abokin shi, wai birthday shi ne. Ta ce, "A ya za ka ba abokinka cake?" Irin like.
Namiji ya ɗan uwanka.
Namiji ɗan uwa. Ta ce masa, "To kar ka dai sake yin cake a gidana." Tun lokacin sai ta irin tana raising question, irin like anya.
Eh, abubuwa dai da yake sata.
Ai ta je ta finding out yana da TikTok account. Kin san abin da yaron nan yake? Eh, Bobrisky. Bobrisky. To kin ga irin wannan, ka kawo aibu gidanka. Of course ta kore shi, amma ki ga abin da ka ɗauko ka kawo cikin gidanka baka sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yanzu shi wannan in
Wurin gidanka kana da 'ya'ya.
Yawwa.
Duk ya koya.
Duk sai ya biya koya musu. Kin ga TikTok account ɗin shi da muka buɗe? Ni tun da nake ban taɓa ganin abin da ya tada min hankali irin wannan ba. Inda kika wannan yaron ya ma fi Bobrisky rashin kunya. Ko ba haka ba? Ina ganin Bobrisky nan yana da ɗan kunya shi, apart from kayan da yake Amma wannan yaron ba shi da kunya.
Ba wani kunya. Wallahi ba kunya. Ba Bobrisky bai da kunya.
Har irin To wannan ya fi Bobrisky barna. Saboda in kika ga inda yake da idanunsa a cikin TikTok, in yana wani haka, yana wani haka, yana wani haka, kuma kin sani shekarar shi 22, ya yi irin su an haife shi a irin su Saudi in nan ne su wayewa, sannan ya dawo Najeriya, kuma ya iya, ya je irin makarantar girki, so ya iya girki da waye. Abin da yake so a ja hankalinku shine a nan, wannan yaron lalata shi aka yi. Shi yanzu inda kika yadda yake posting abu a social media, bai ma san abin da yake yi, zuciyar shi ya mutu. Shi dai kawai ya san zai iya sani generally ana cewa wannan homosexuality haram ne ko wani abu, amma wannan yaron tun yana ƙarami aka lalata shi. Allah, saboda kin ga yadda yake abubuwa, kin san ba wai riƙan yau ba ne, bai ma ɗauke shi komai ba. Yana nan yana posting da shi da irinsa, ya ɗauka normal, da shi da irinsa suna duk abubuwan shi, yanda yake magana da yanda yake ido, ko ni mace ban isa na yi ba. Haka yake kuma yana posting. Kuma bari baki wani abun mamaki, duk na yi bi page ɗin, saboda ni abin da ya sa na bi page ɗin, saboda yaro ne ƙarami, sai na bi na diddigi, yana da likes, wanda suke liking ɗin video ɗin shi, suna saka masa "We love you", heart, heart, heart. Da maza ne. Na bi page ɗin su. Kin ga page ɗin, sai na je na bi page, suna saka heart, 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 maza ne, maza ne masu mata. Kin Masu iyali.
Masu iyali. Abin da na faɗa
Akwai hotuna da na gani, wannan shi na da iyali, yana ɗaga ma bebin shi sama da mai, maza ne masu iyali, su ne suke bin shi, suke masa heart, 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 maybe su ne suke neman shi, saboda in ba neman shi kake yi ba, ban ga me yasa za ka ga bin bidiyon shi kana sa "I love you", kana saka heart, heart wa yaron nan, wa namiji, yana rawa, yana batsa, yana rawan twerking ne ko me ake cewa da shi, yana ɗaga rigan shi, yana wa'yansu abubuwa, duk ya sa filters, ya yi kama da mace, yana wani rangwaɗa, ba abin da baya yi a cikin videos ɗin nan nashi. Shekarar shi 22. Wannan yaron lalata shi aka yi tun yana ƙarami.
Sai ya tashi ya ɗauka cewa rayuwa ce da za a
Yanzu shi kuma sai ga ko bidiyon shi da wa'yansu irinsa su huɗu ne ko me, irin wanda zaka fito ni ne ba wannan ba ne ni wannan, dukkan su kina ganin su kin ga yan daudu, dukkan su daga me yin haka da meye da waye da waye, yara ƙanana dukkan su.
To barista, wani gudunmawa ya kamata al'umma ko hukuma su ba wa waɗanda aka yi ma fyaɗe? Saboda yawanci za ki gani ko da an sani ɗin sun fito, yawwa,
Eh, ƙwarai da gaske. Ya kamata Ƙwarai, ya kamata gwamnati ta duba compensation, saboda shi wanda aka masa fyaɗe an bar shi ne da rashin lafiya.
gudunmawa da zai sa su
Yadda na faɗa kenan, rashin lafiyan kashi-kashi ne, amma dole ne kana da rashin lafiya guda ɗaya, ko da a ce maybe ka kama wani sexual transmitted disease ne, a'a trauma, mental health, a'a me ake kira ciwo normal, ko ba haka ba, akwai dai wani abu da kake tafiya da shi. So wannan compensation din zai taimaka maka ka nemi lafiya, saboda duk wanda aka masa fyaɗe to dole ne dai ya je ko da wani irin form of hospital ne.
Kin gane? Either therapy ne ko kuma asibitin gaske ne na duba lafiya. Kuma idan aka same ka, kamar da na faɗa, na ce miki yaron nan kin ga yana da HIV. So tun yana yaro watakila aka masa fyaɗe, ya zo yana da HIV. For his rest of his zai ta shan retroviral.
Wani ma yana da wannan cutar ya sani kuma.
Amma ki ga yana ta raba wa duniya.
Kin gane? Rest of his life you'll be on retroviral. Retroviral ba arha yake da shi ba, san ko da dai ana ba da kyauta, ban san yanzu ba. Ya kamata a ce idan ta ɗau nauyi a ba da compensation ko kuma ko da free health care ne, of what kind of health you are going to.
A gwamnati ya kamata ta ɗau nauyin irin wannan abin da Shi yasa nake da naka
Rayuwa ta samu ƙalubale.
Yawwa, kin gane? Saboda ko yawwa, ko da free health care ne, a ce in ka je asibiti duk maganin ka da komai da komai, maybe akwai inda zaka samu access to free, za a baka shi free, ko kuma in therapy ne ya zama kai an biya maka wannan therapy session din ya zama free. In kuma wannan ne kuma idan for example a ce mace ce wanda aka mata fyaɗe kuma ba ta da wani aikin yi, zai taimaka idan ta samu ko da ɗan jari ne da za ta fara sana'a wanda zai ɗauke hankalinta daga kan wannan tunanin da ya faru. Kuma in a ce ba ta makaranta, ya kamata a ce a making sure ta koma makaranta. Kin gane? Irin wayannan abubuwan da zai taimaka. Kuma ba ma gwamnati kaɗai ba, ya kamata a samu NGO ma wayanda za su ringa supporting in irin wayannan abubuwan. Kin gane? Muna da su quite a few, but akwai need for more NGOs wanda za su ringa supporting in irin wannan abu. Akwai kuma need for more NGOs wanda za su ringa following through, kamar su WRAPA, su ina, wanda za su ringa following through su tabbata su FIDA, Federation of Women Lawyers. Mu ma mukan bi irin wannan, ni member ce, mukan bi irin wannan case. So ya kamata a ce akwai more NGOs wanda suke following up su yi making sure an samu prosecution, kuma su taimaka su kula da victim ɗin, saboda victim ne, ka zama victim da moment aka yi raping ɗinka, you are a victim.
To, magana kenan.
You are a victim. Za ka iya zama komai, za ka iya yin komai.
To, Kamar an kashe wa mutum zuciya.
Yawwa. Eh, ka zama victim.
Kin gani? To kuma ni ɗan abin da nake son ƙara akan bayanan da barista ta yi shine, duk da nauyi da gwamnati ke ganin za ta iya ɗauka na wannan abin, kin gani an kafa hukumomi na kula da masu ciwon ƙanjamau ɗin nan, to yawanci ma wasu da suka kamu da ciwon ba su ma san sun kamu da shi ba. Wasu kamar yadda ta faɗi, yaron nan da ya tashi da irin wannan halin, ga cutar da ike da ita, na inda baya samun wannan magani a kyauta da tuni ma ƙila ya mutu. Kin gani? Saboda HIV ai cuta ce da take karya garkuwar jiki ta kashe mutum. To zan so in yi kira ga gwamnati na cewa su samo rehabilitation centers, su ƙara yawansu.
A ƙara yawan.
Eh, domin yanzu za ki ga ma'aikatar mata ne da kula da walwalan al'umma, social welfare. To ba su isa ba. Gaskiya ba su isa ba.
Ƙirƙiro wasu da dama.
A ƙirƙiro wasu da
Ko da under ministry ne, kin gane?
Haka.
Ko under ministry ɗin mata ko under Ministry of Humanitarian Affairs, ya kamata a ce wa'annan a yi saddling ɗinsu with responsibility na ƙara gina rehabilitation centers.
A samu rehabilitation centers. Yawwa, saboda aka samu yara da aka yi
Especially matan da yaran da ɗan Boko Haram ɗin nan suke, su suna nan, they are in huge numbers. They are in numbers.
Bila adadin suna.
Bila adadin suna nan, they are in huge numbers.
Wasu ma ba a samu ma labarin suna nan suna fama da halin da suke ciki.
Ba a samu ba, suna nan. Suna fama. Yawwa.
To a gurguje, Hajiya Madina, za mu zo gare ki, wani shawara ko wani kira zaki ga yaran da aka musu fyaɗe kada su koma cikin al'umma su ga cewa wai wannan ya zama ƙarshen rayuwarsu da sauransu, wani azama ya kamata?
Ko kuma ma dai ko kuma ma su ɗauka cewa ai wannan abu da suka shiga yi sabon abu ne, so su yanzu rayuwarsu ta zama daban da waɗanda suke tare da su, sai su riƙa neman ma masu irin waɗannan halayen su cuɗanya.
A ai su kan ma baki sani ba, in suka je makaranta irin wayannan wanda har aka yi musu fyaɗen haramun, za su iya jan ƴan uwansu su koya musu, ko kuma su ringa ba su labari ga abin da suke yi, saboda ya zo ya bi musu, sun saba, ya zama jiki, har suna ma jin daɗin abin da ake musu.
Yawwa. Suna iya jan ƴan uwansu.
Kin gane? Ai daga farin ba wai waɗansu har a yi ta musu har su zama ya zama musu jiki, har su je suna koya wa wasu.
Sun saba.
Ko ba haka ba? Yanzu kamar yaron nan da muke gudu, ba an ce ya je zai koya wa 'yan yara ba, wanda ya zo suka zo
To wanda na ba ku labarin shi da na ce muku school father ɗinsa a makaranta, an miƙa ka ga mutum ne wanda zai duba ka kana da wata damuwa, shine zai tafi ya gaya ma principal, shine zai ce wannan yaro na buƙatar kaza, tun daga su ma dama masu larura ne.
Haka ne.
Yawancin su bebe ba sa iya magana wasu su. Kin gane? To an haɗa ka da wani wanda ake ganin mai hankali ne. Lokacin da na yi wannan binciken, shi yaron yana babban yana da shekaru 20. Ga wannan ɗan shekara 6. Kai da ya kamata ka kare shi, kai ne kuma ka sa shi cikin wannan yanayi. Dole yaron nan zai tashi da tunanin cewa abu ne mai kyau ka koya masa.
Shi ma ya
Shi ma wani ya zo zai nemi ya koya masa, ko kuma ya tafi hutu gida Zai jawo abokanai shi ma ya koya musu. To kin ga inda ya kamata a samu cibiya ta musamman da in aka samu yara da irin waɗannan laruran a riƙa kai su, ana horar da su, ana koya musu cewa ba ɗabi'u na mutum ɗan adam mai hankali ne wannan abin ba. Duk mutumin da ya koya maka wannan dabba ne shi, ba halin ɗan adam ba ne. Kuma a gwada su a gani wani ɓangaren addini suke bi, a yi amfani da addini wajen horar da su, wajen koya musu cewa hukuncin Allah akan irin waɗannan abubuwan ga abin da yake cewa. Kuma idan ka bari kana da lada, kana iya zama ɗan aljanna. Idan kuma ka ci gaba da wannan, Allah ya hana, Allah ya tsine mai kaza, Allah ya ce kaza, gidan wuta za ka shiga. Abu duk a koya musu wannan abin da ya tsorata su da yasa har ba sa iya magana. To idan aka fara nuna musu abin da za su yi da zai kyautata rayuwa, sai ki ga kuma sun dawo kan wannan.
Yaro yana yaro.
Kamar magana da kika yi nan ma bai ta'allaka kadai wato akan al'umma ko in ce iyaye ba ko Wato har ma da malaman addini.
Kawai ba. Har da malaman addinin.
Su ma ya kamata,
Har da malaman. Yanzu dan Allah Labari nawa ne kika karanta a dandalin sada zumunta na cewa malamai ne da suke kafa makarantu
su dinga faɗakarwa.
Almajirai.
Na almajirai a ƙauyuka suke koya ma yaran fyaɗen, suke ma 'ya'yan fyaɗen, suke koya musu wannan mugun halin. Kuma ki duba ki gani, nan ka yi wa'azi ma yaro, ka koya mishi karatun addini, a nan ka gwada mishi wannan, yaron nan bai da hankali, zai ɗauka wannan abin da ka gwada mishi fa ɓangaren addinin ne. Sai ya ɗauka ya tashi da shi.
Akwai wani case da ya faru a Kano.
Ina amfaninsa?
Na wani ya musulunta. Wai da ya musulunta sai malamin, Inyamuri ne ya musulunta. Sai malamin ya ce masa, sai ya ce ya zo ya same shi a gida, liman ɗin, da daddare. Ya zo gidan shi ya same shi, sai ya samu liman ba kaya a jiki. Shi ya ce masa wai ai ya zo ya masa, wai ba ya ce wai abin da ya sa da cikin reason da ya sa musulunta, wai ya musulunta saboda musulmai suna da kuɗi. Nan a Kano ne. Wai shi ne malamin ya ce masa ya zo ya same shi a gida. Ya zo ya samu malam ba riga. Ya ce a malam ya dai ba riga? Ya ce masa ai ba ya ce yana son ya zama kuɗi, samu kuɗi ba, bari ya nuna masa inda ake samun kuɗi.
To kin ga ai wayannan ma ba malaman ƙwarai Ya kamata malaman kirki ma su faɗa da irin wayannan.
To kin gani
To shi yaro ina ya san cewa ba malamin ƙwarai ba ne?
Inyamuri ya ce wannan kama ba yaro ba ne, babba ne. Inyamuri ya ce a'a malam, ban da wannan abu. To aka ce dai a ƙarshen shi dai ya kai ƙaran malam. Malam ya ce shi ƙarya yake masa, ya ce malam kana da tabo a bayanka? Aka ce ya ce malam ya ce ya shiru, ya ce to ni dai ban taba ganin malam ba riga ba, ba zan san malam na da tabo a bayan shi ba. Aka ce malam za a yi inspection, aka duba aka samu malam na da tabo a bayan shi. An ce dai masallacin da yake suka kore shi.
Ta kore shi.
Kin gane, saboda wannan yana ɓata wa musulunci suna, ya zama azzalumi. Kuma shi wannan Inyamurin tsakanin shi da Allah, eh sha'awa musulmai a garin da yake suna da kuɗi, yana sha'awan kuɗi, amma yana sha'awan addini ne. Maimakon a yi amfani a yi propaganda, sai irin waɗannan bara gurbin malaman, me ake cewa?
Da ake bauta wa Bara gurbi.
Bara gurbi, ya ha. Wannan bara gurbin malaman suna amfani da addini, da sunan addini
Da sunan
Kin ga abin da yasa na ce yaran nan za su taso su ga kaman koya musu addinin da ake da wannan ɓangare da malami yake kamar duk abu ɗaya ne.
Haka ne.
Ki gane, sai su tashi da shi su ma su je gidansu su ce su ma za su koyar, su ma su koya musu wannan ɓangaren.
Shine.
Gani suke kaman addini ne. Saboda haka ya kamata a tashi haikan al'umma idan kuka ga irin wannan kada ku shiru.
Ai irin wa'annan Kar ku yi shiru. Kuma irin wa'annan malaman idan kuka kama su, ku yi making sure kun ba da su wa hukuma, kuma ku bi ku tabbata hukuma ta hukunta su, saboda waɗannan malaman aibu ne. Ɓarnan da za su yi zai fi ɓarnan da mutum ɗaya, mutum biyu Duk mutumin da ke da followers, ɓarnan shi ya fi.
Ba sai su kama da tashin duniya rana guda ba.
Shi yasa za ki samu wani zai fito daga wani ƙasa ya ce shi annabi ne, ki samu yana da mutanen da suke bi, ko ba haka ba? To duk mutumin da ke da followers, ɓarnan shi ya fi ɓarnan wanda mutum ɗaya zai je kaɗan. Kaɗan zai muku ɓarna. To Boko Haram ba a haka aka fara ba?
To masu
Har suka zo suka zama, suka yi tasiri, suka zama Boko Haram.
To saboda Allah duniya gaba ɗaya Eh?
Mutum ɗaya da ya fito ya ce Boko Haram ne. Ko?
Saboda Allah
Dole a iya ɗaukar mataki akan irin Ƙwarai da gaske.
Ya samu mabiya. Yanzu a cikin su inda masu irin wannan halin ma ba za ki iya sani ba, su sun ɗauka shi ne alheri. Ɓangaren koyarwa suna ganin kamar shi ne ɓangaren koyarwa.
Haka ne.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Ko awa 2 aka bamu, akwai abin da za mu iya tattaunawa akan wannan maudu'i namu na yau, saboda abu ne da ya damu al'umma baki ɗaya, ya zama ruwan dare gama duniya. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Kallabi na wannan sati.
Ku sake kasance tare da mu a wani sati domin za mu sake ɗauko muku wani maudu'i da shi ma na tabbata zai taɓa rayuwar al'umma kuma za a samu mafita a abin da za mu tattauna. Sunana Fatima Abubakar da na shirya na gabatar da Hajiya Madina Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar, shugaban gidan wannan talabijin, wanda suka ba da wannan fili na musamman domin wato mata da yara su amfana. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai.